Tsohon shugaban ƙasa Baba Buhari ba ɓarawo ba ne, na kusa da shi su ne ɓarayi, cewar Momi Indiana. A halin yanzu za ku ji cewa fa social media ta rikice bayan da Aisha Buhari ta fito take magana akan cewar gaskiya an yi badakala da kuɗi a lokacin da Baba Buhari yake mulki. To a yanzu fa social media ta hargitse, musamman ma masana'antar TikTok, bayan da mutane daban-daban suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa wannan kalamai da Aisha Buhari ta yi. To a yanzu dai shi Baba Buhari Allah ya karɓi ransa, to kuma ya bar baya da ƙura, ko kuma dai mu ce ita matarsa yanzu ta fito tana ta wasu irin kalamai. To akan hakan ne dai ita Momi Indiana ta fito take magana akan cewar Baba Buhari ba ɓarawo ba ne, na kusa da shi su ne ɓarayi. Inda kuma a lokacin ma da Baba Buhari fa ya yi tenuwa, ɗan uwan Aisha Buhari ne a kan mulkin CBN, don haka in ma za a yi sata ai dole a tuhumi 'yan uwanta. Sannan kuma haka zalika Baba Buhari duk sharrin da aka masa, wai ya je wajen shugaban ƙasa na yanzu, wato Bola Ahmed Tinubu, da kada a kama muƙarrabansa, duk wanda ya faɗi wannan ƙarya yake. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Jama'a, ina roƙon ku ku yi min sharing video nan, sako ya je inda ya kamata ya je. Na fito zan yi video ne akan Baba Buhari. Baba Buhari dai Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya sa can ya fi nan, Allah ya kyautata namu bayan nasu. Kai, ni kan kasan nan yana bani mamaki. Baba Buhari dai wallahi wallahi akwai mutane da yawa a ƙasar nan da za su shaida cewa mutumin nan mutumin kirki ne. Muna kyautata masa zato. Mutumin kirki ne, kuma kowa ya san yana da Nigeria at heart, abu ne ya fi karfinsa. To, ina jin maganganu da yawa akan social media da ake ta ce ku ce, wannan ya faɗi albarkacin bakinsa, wannan ya ce ya ce shi mai gaskiya, wannan ya ce menene da sauransu. Baba Buhari dai baya raye bare ya kare kansa. Baya raye bare ya kare kansa. Amma ire-irenmu muna nan za mu kare shi da izinin Allah. Allah kuma ya sa ya huta. Waɗanda suke masa zagon kasa kuma wallahi su bi a hankali. Mamaci dai baya nan bare ya kare kansa. Ni dai abun da na zo na yi analysis shine Baba Buhari bai da gida a waje. Bai da gida a kafatalin ƙasashen duniyar nan, ba gidan Baba Buhari. Ehe. Bai da international account a waje a ce wai kuɗinsa, dukiyansa ya je. Bare a ce har yanzu za a je a kwaso kuɗi da meme da sauransu. Kowa kuma ya shaida Baba Buhari baya neman mata. Ba mazinaci ba ne, muna kyautata masa zato akan wannan. Duk sharrin duniya za a yi masa akan wannan. Kuma kowa ya san yadda aka yi mulkin sannan mu mun riga mun san kasan nan is being controlled by some few people, suna controlling. Akwai abubuwan da da yawa 'yan kasa ba mu sani ba, ana yin shi ta kasa. In ba haka ba, akwai 'yar shi da ta faɗa cewa ya je zai karanta speech a summit, zai je karanta abin speech nashi a wurin. Abin da ya kamata ya faɗa a wurin ba shi aka ba shi ya karanta ba. Idan ko muna da irin wa'annan a cikin ƙasar nan, kuma kun san ba za mu ga daidai ba. So duk in ma mutane suna fito suna masa sharri ne don su kare evil deed nasu da suka yi, su sani Allah ba azzalumin bawa ba ne. Baba Buhari tun da ya hau gwamnatin na har ya sauka, ku nuna mini inda ya sayi fili ko da a Abuja ne ya gina gidan kansa. Haba jama'a, me yasa idan mafaɗi wawa, ai majiyi ba wawa ba ne. Baba Buhari bai saci kuɗin kasan nan ba. Masu wanda suka yi almundahana suka saci kuɗin kasan nan suna nan, sun san kansu, kuma suna gani idan suka yi irin wannan abubuwan shi zai sa ba za a bincike su ba. I'm calling on the Nigerian president, Baba Bola Ahmed Tinubu, should please prosecute those ministers. Yadda aka ce wai that the ministers, Baba Buhari has pleaded with him not to prosecute them. I'm pleading with Baba Bola Ahmed Tinubu, now that Baba Buhari is not longer alive, he should please prosecute them. Let's see what is hidden in that cupboard. We want to see, let the world see the skeleton in that cupboard, because I know vividly, everybody knows, except if we don't want to talk the truth. Wallahi, wallahi, Baba Buhari He is one of the best president da muke da su a Najeriya wanda in terms of ba sa sata. Sai dai kawai abu ya riga da ya fi ƙarfin shi ne. Hausa suka ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Idan aka yi aka yi, ko ya ce zai yi, in na gefe sun ce ba za su ba shi support ba, ba yadda ya iya. So kar a jawo tone-tone. In an ce za a yi tone-tone, social media ba wajen yafiya ba ne, kuma social media ba sa mantuwa. Ni ka I respect Baba Buhari, I will continue to respect him. Kuma wallahi duk wanda ya gaya min cuta kan Baba Buhari, sai na gaya mishi mutuwa. Ba zan taɓa yarda da wannan ba. Mutumin nan ba ɓarawo ba ne, ba ɓarawo ba ne, ba ɓarawo ba ne, bai yi sata ba. Kuma idan an yi ma ba da son shi ba, ba yadda ya iya. Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Idan kuma kuna ce za ku ɓoye abin da yake faruwa don kawai baya raye, Allah Subhanahu wata'ala ya tona asirinku. Kuma duk inda Babu Buhari ya je, kowa zai je. Duk wanda suke maganganu a kan sannan, wallahi ku biya hankali, dukkan mu za mu mutu. Inda ya je kuma za mu je. Don Allah, wani irin shugaba ne muka samu a Najeriya? Ku duba shugabanninmu da suka soka daga farko har zuwa musamman yanzu da duniya kowa ya san daɗinsa. Ku ga irin gidajen da suke gina, ku ga irin kamfanonin da suke da shi, ku ga irin motocin da suke hawa, ku ga irin gidajen da suke da shi a ƙasashen duniya, ku ga account nasu a waje ba a faɗa. Babu Buhari yana da wannan da ya don Allah, inda yana da dukiya ma, kun taɓa ji an gaya muku net worth nashi? So duk wani abun da za a fita akan a faɗa akan Babu Buhari, baya raye bare ya kare kansa. Amma Allah ba azzalumin bawa bane. Idan akwai abun da ake rufewa yasa ake ɗauki laifi a jibga mamaci don baya nan bare ya kare kansa, don baya nan bare ya magana, to Ubangijin Allah ya tona asirin duk wanda yake da mugun nufi. Bawan Allah nan, ku bar shi ya kwanta, ku bar shi ya huta, ku daina maganganu a kan shi. Don Allah ku daina maganganu a kan shi. Na san muna da majority 'yan Najeriya wanda suke bin shi da addu'a, suna roƙon Ubangijin Allah ya masa rahama. Don Allah, a rayuwar da ake ciki yanzu nan, har akwai lokacin da za zo na ana kai Allah, inna lillahi, ba taɓa yin wannan abu ba. Haka aka yi da General Sani Abacha. Kuɗi a ce mana kuɗin Abacha, ko da wani ne ya sata kuɗi ya fita da shi, in an kama, maimakon a dawar sai ka ji an ce wai kuɗin Baba Abacha. Kuɗin Baba Abacha kan gona ne aka buɗe aka shuka, kullum haifuwa yake baya karewa. Yau shekara nawa da rasuwan Abacha? Lokacin da Abacha ya rasu a wasu secondary school, ba zan taɓa mantawa ba. Amma har yanzu zaka ji an kama wani kato da ɓarawo ko an kama da sata ya ɗauki kuɗi ya kai ƙasar waje, sai ka ga an ɗauka an kawo shi cikin Najeriya ana cewa kuɗin former president Sani Abacha. Ku bar mana bayan Allah nan su kwanta fa. Ku bar mana bayan Allah nan su kwanta. Wallahi duk wanda ya ce zai gaya min cuta akan Baba Buhari, sai na gaya masa mutuwa. Na rantse da girman Allah, ko waye shi, mu zuba da shi mu gani. Ya isa ka. Ku bar bawan Allah na ya kwanta. In za ku zo na ku fuskanci damuwar mu na arewa, mu magance shi ya fi mana tun wuri. Mu daina wannan kace na ce. We don't have time for this rubbish. Kuma I'm pleading with the Nigerian president, Baba Bola Ahmed Tinubu, to please prosecute those ministers. Not even them, everybody might prosecuting. Mu gani ƙarshen.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Momi Indiana ta fito a fusace, inda take magana akan cewar fa duk wanda ya ce a lokacin Baba Buhari an yi satar kuɗi, to gaskiya fa Baba Buhari ba ɓarawo ba ne, na kusa da shi su ne ɓarayi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,